Annabi ne kadai ake shan yawunsa, majinarsa, jinin jikinsa, duk abin da ya fito daga jikin Annabi warwason shi ake yi. Annabi kadai, banda shehunka. Annabi kadai ake shan yawunsa, banda shehunka. Idan shehunka ya tattofa maka miyau, ka share, ko ba haka ba? Saboda bai da wani abin da zai maka, miyan shi bai da wani bambanci. Wa ce wani wai wani shehi zai tofar da majina, ku je ku tara riga, wannan kazanta ce, kazanta ce. To kaji, in kuma kazami ne kai, da kaga zan tofar da majina ka rugo da gudu, sai in tofa maka. Ato kai ka ɗauke ni wani, ni ina san ba kowa bane ni. Ka duba ɗan littafi ƙarami yana nan, Minnatul Ali bi Ta'rifil Wali. Kai, wannan littafi ina jin daɗin shi, Minnatul Ali fi Ta'rifil Wali. Hanan ne zaka gane wali mai lasisi da waliyin coge. Wali mai lasisi daga Allah da waliyin coge na ƙarya. To kaji, su kuma sun rena mabiyan nasu. Yaushe ne wani ya turo min da ce, kai, ku riƙa barin mu da abin da ke gaban mu. Wata baiwa Allah ce, ina ganin a Senegal, aka hoto ne fa yara suka hada, aka ɗauko hotonta tana kan wata mace kawai tana sallah kan da duma, sai aka ɗau hoton aka liƙa. Yanzu ba ana haɗa hoto ba? Sai aka liƙa shi akan teku, wai ga wata waliya mai carbi dubu, carbi mai dubu, tana sallah kan teku. Eh, kaga wannan mata kafin ka ankara ta yi kuɗi. Yawa, wai wata mata ce waliya tana sallah akan teku. Hoton ne fa aka ciro daga wani wuri aka hada da wannan ruwan tekun, amma saboda waɗanda ake ma haka makafi ne. Kuna ganewa? Maganin bid'a shine karantar da al'umma. Idan mutum ya sha karatu ya ƙoshi, malam, da mutum ya zo da coge zai gane shi. Da ba gidaje ake bi ba ana saida mana maganin karatu, magani fahamin Annabi Sulaiman. Yanzu sai dai ka je ƙauye, saboda birni an yi karatu. Mace ko yaro sai su kace kace da kai, dan islamiyya ce kai, dan zamba cikin abinci, ko ba haka ba? Yaro ya yi karatu, sai dai ka je ƙauye. Amma a birni abin bai yiwuwa. Me ya janyo? Karantarwa. Ba wani wanda zai kira ka ce wai a zo a yi jayayya, kai kuma ka tashi ka je wajensa jayayya. Ka rabu da shi, ka ci gaba da karanta da mutane. Wannan karatun da kake kana tona mai asiri, so yake ka daina, sai ya kira ka jayayya. Yanzu ni misali, dan ka kira ni wani shafi a TikTok ko a Facebook, so kana cewa Salatul Fatihi haramun ne, a ƙarya ne, sunna ce, Allahu akbar, mu ta jayayya, za mu tashi kana zagi na, ina zagi ka, baka fahimce ni ba, ban fahimce ka ba. Amma waɗanda suka zo ina musu karatu a hankali, ina karantarwa, za su gane cewa lallai wannan salatin bai da asali. Inda Salatul Fati na da asali, da mun karanta shi. Mun sauke wannan littafi ba Salatul Fati, duk da matsayin shi. Mun sauke wancan ba babin maulidi, duk da matsayin shi, ga babin fitsari, ga na kashi, amma ba na maulidi, ko ba haka ba? Kai nan da ana nan ana nan, ai yau da gobe aka ce ƙaryata boka, ba haka ba shi ce ba? Don haka karantar da mutane shine mafita, ba jayayya ba. Karantar da al'umma shine mai mafita, ba jayayya ba.